Yau ce ranar zaman lafiya ta duniya. Wata ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai zaman kanta, wato United Nations, ta ƙaddamar da ɗan asalin jihar Katsina matsayin jami'in wayar da kan al'umma domin wanzuwar zaman lafiya na ƙasa da ƙasa a Najeriya. A ranar Talata 21 ga watan tara shekara ta 2021, wata ƙungiya mai zaman kanta a Najeriya mai suna UN POLAC, wadda ke da yarjejeniya ta musamman da Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ƙaddamar da Dr. Abubakar Tsanni Soja, ɗan asalin jihar Katsina, a matsayin jami'in wayar da kan al'umma kan zaman lafiya na ƙasa da ƙasa na Najeriya a jihar Lagos. Ƙungiyar sashen ta na tabbatar da zaman lafiya a cikin duniya mai suna United Nations POLAC Foundation, wadda aka ƙirƙira a shekarar 2001, suka zauna suka ga ya dace su ba Dr. Abubakar Tsanni Soja wannan ɓangaren na zaman lafiya daga Najeriya. Shugaban ƙungiyar na Najeriya, Mr. Obed Oguchi, ya ce binciken ƙungiyar a arewacin Najeriya ne ya gano musu Dr. Abubakar Tsanni, suka bashi wannan mukamin duba da mutum ne wanda yake jibanta al'amuran al'umma kowane ɓangare ba tare da nuna bambancin addini ko kabila ba. A kazalika mutum ne wanda ke huɗa da kowane jinsin al'umma da ke ƙasar nan. Ƙudurin wannan ƙungiya mai zaman kanta, wato UN POLAC, shine ta ci gaba da wayar da kan al'ummar ƙasashen duniya akan muhimmancin zaman lafiya tare da fahimtar da su ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na ci gaba da gudanar da ayyukan al'adun kawo zaman lafiya da ci gaban ƙasashen duniya don ƙoƙarin su na kawo zaman lafiya da inganta tsaro game da farfaɗo da 'yancin ɗan adam. A nashi jawabin lokacin ƙaddamar da shi, Dr. Abubakar Tsanni Soja ya yaba 'yan Najeriya tabbacin zai yi iya bakin ƙoƙarinsa domin ƙara samun tabbataccen zaman lafiya a Najeriya. Ya ƙara da cewa zai kirkiro da wani shiri tsakanin ƙabilu masu bambancin yare a Najeriya na haɗa su wuri ɗaya don sa musu ƙaunar juna.
Ni Dr. Abubakar Tsanni, ina godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana na ranar zaman lafiya na duniya da aka bani wannan mukami. Ina godiya ga jama'a da suka zo taya mu wannan murna, musamman shugabannin addini da sauran jama'u na Najeriya da suka zo daga wurare daban-daban, da fatan Allah ya mai da kowa lafiya. Kuma insha Allah zan yi iyaka ƙoƙari na in ga irin gudunmuwar da zan ba da a zaman lafiya a Najeriya. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya.
Taron ya samu halartar malaman addini na Musulunci da na Kirista, a kazalika da kabilun Hausa, Fulani, Ibo, Yoruba da sauran kabilu na Najeriya. Yayin taron an gabatar da kasidu na musamman akan muhimmancin zaman lafiya da zamantakewa, inda mai girma Dr. Abubakar Tsanni Soja, Allah Subhanahu wataala ya sa albarka ya kuma taya riƙon wannan nauyi da aka ɗora mashi.
Honorable Hamza Muhammad Tafidan Bolari, wanda na samu halartar wannan taro wanda aka ba wa abokinmu da gidanmu wannan matsayi na shugaban zaman lafiya wanda ya shafi ƙasa da ƙasa. Abubakar ya cancanci wannan matsayi ba don kawai ba saboda mutum ne wanda ba yi da tashin hankali, ko mutum ne mai son zaman lafiya wanda kowa nasa ne a Najeriya da ma ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Saboda haka muna masa fatan alkhairi, muna masa murna, Allah ƙaro ci gaban da ya fi haka, kuma wannan nauyi da aka ɗora masa Allah sa sauke shi da kawo kuma ci gaba wa al'umma kamar yadda ya saba. Assalamu alaikum.
My name is Dr. Farins Okade. We are here to celebrate with our friend, Alhaji Sani, who has been appointed as the United Nations Ambassador in Poland. We believe that he's capable to do it because even in the council, he makes sure there's always peace. And we know that irrespective of your religion, Alhaji Sani Abubakar will be able to meander within the religions and give us peace, particularly in the Northwest and in Nigeria at a whole. Thank you very much.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.